A daidai wannan lokaci da kuke sauraron muryata, akwai wani sabon makami mai linzami mai suna Dark Eagle da ke ƙoƙarin sauya tarihin duniya. Makamin da ke tafiya ninkin gudun sauti, wanda Washington ke shirin amfani da shi domin kakkaɓe dukkan dabarun Iran. Amma fa yayin da Amurka ke lissafin dala biliyan 25 da kuma raguwar ma'adanan makamanta, wata wutar daban ta riga ta fantsama zuwa yammacin Afirka. Tun daga titunan Ouagadougou zuwa iyakokin Sahel, ƙasar Burkina Faso ta sanya dokar ta ɓaci, inda take shirin damƙa wa fararen hula 100,000 makamai domin tunkarar ambaliyar ta'addanci da ke tasowa daga Mali. Sai dai tambaya shine, shin duniya na dab da ganin wani sabon yaƙi da ba a taɓa ganin irinsa ba a Gabas ta Tsakiya, ko rugujewar tsaro a yankin Sahel ne zai fara ɗaiɗaita rayukan al'umma? Amma bari mu fara da batun Amurka. Tuni dai fadar Washington ta ci gaba da nazarin matakan da za ta ɗauka na gaba a kan ƙasar Iran. Zaɓukan da ke gabanta na ƙara faɗaɗa, inda wasu daga cikinsu suka fi na baya ƙarfi ko kuma ci gaba sosai. Wanda abin da ya fi ɗaga hankali ma shine, ɗaya daga cikin waɗannan zaɓuka na iya kasancewa yin amfani da wani sabon makami, wanda wannan makamin Amurka bata taɓa amfani da shi a fagen daga ba. Muna magana ne kan wani makami mai linzami mai tsananin gudu fiye da sautin murya, wato hypersonic missiles. Wanda wannan wani makami ne da ke tafiya akan wani gudu da ya ninka sauti sau 5, wanda hakan ke nufin yana da matuƙar sauri na gaske saɓanin sauran makamai masu linzami na da. Sannan yana iya sauya alƙibla a tsakiyar sararin samaniya, wanda hakan ya sa ya zama abu ne mai matuƙar wahalar gaske a iya gano shi, bare ma a kakkaɓo shi. Wanda a yanzu haka rahotanni na cewa Amurka na duba yiwuwar girke wannan makami a yankin yammacin Asiya, wanda ake kiran shi da Dark Eagle, wanda manufarsu a bayyane take, wato kai hari ga ma'adanar harba makamai masu linzami da ke can cikin tsakiyar yankunan ƙasar Iran. To amma tambaya a nan shine, shin ba Amurka ta yi ikirarin ta lalata dukkanin wuraren makaman Iran ba? Wanda akalla masu sauraro, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, ta yi ikirarin cewa ta lalata kaso 92 na dukkanin wuraren makamai masu linzami na ƙasar Iran. To tambaya a nan shine, shin me yasa ake tunanin yin amfani da wannan sabon makamin a halin yanzu? Wanda amsar wannan tambaya ta ta'allaka ne da tsawon nisa da kuma kariya. Rahotanni na cewa an matsar da wasu daga cikin na'urorin makamai masu linzami na Iran zuwa can cikin tsakiyar ƙasar. Kuma a yanzu sun yi nisan da idan aka harbo wasu daga cikin makaman Amurka ba za su iya kaiwa gare su ba. Amma masu sauraro, bari na fito muku da abin fili. Mu ɗauki misalin makami mai linzami mai cin gashin kansa na Amurka, wato US Precision Strike Missile. Wannan makami zai iya kai hari ne kawai a nisan da bai zarta kilomita 480 ba ne kawai, wanda wannan ya zama yana iya cin zango ne kaɗan don aka kwatanta da wasu daga cikin makamai masu linzami na zamani. Saboda haka bukatun suka canza. Batun ya zama ba wai kawai kai hari ba ne a yanzu, batu ne na kai farmaki kan wurare masu nisan gaske ba tare da jefa dakarun Amurka cikin babbar barazana ba. Wanda a nan ne makamin Dark Eagle ya shigo cikin labarin. Rahotanni sun nuna cewa wannan makami yana cin dogon zango da ya zarce sama da tafiyar kilomita 1,700 zuwa kilomita 2,700. Kuma musamman an kera wannan makami ne domin kai farmaki na musamman, musamman ga rukunin wuraren da ke buƙatar ɗaukar matakin gaggawa da kuma masu ƙarfin tsaro sosai. Sai dai wannan makami duk guda ɗaya yana laƙume aƙalla dala miliyan 15, kuma a halin yanzu waɗanda Amurka ke da su ba su wuce guda 10 ba kacal. Wanda don haka ya zama ƙarfin Amurka ta fuskar wannan makami ragagge ne matuka da gaske. Amma Washington tana yi wa dukkan ƙasar da take adawa da ita barazana da wannan makamin. Sai dai har yanzu ba amince da girke wannan makamin ba. Kuma buƙatar yin amfani da shi ta fito ne daga rundunar sojojin Amurka ta tsakiya, wato CENTCOM, wacce ke kula da ayyukan sojojin yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai idan har a yanzu aka amince da wannan buƙata tasu, to wannan fa zai zama karo na farko da Washington ta yi amfani da makami mai linzami na hypersonic a yaƙin gaske. Amma maganar gaskiya a yanzu ita ce, Har yanzu ba a bayyana cewa wannan tsarin makami yana aiki gadan-gadan a halin yanzu ba. Shirin samar da shi ya fuskanci jinkiri mai yawa a baya, ya fuskanci ƙalubalen gwaji da wasu matsaloli a lokacin ƙera shi. Don haka ya zama wannan ba wai kawai zaɓi ne na kai hari ba, wani tsari ne wanda yake tattare da kasadar da an riga an yi lissafinta. Sai dai amma labarin bai tsaya a kan Iran kawai ba, yana da alaƙa da wata babbar gasa ta dabarun yaƙi. Amurka na ƙoƙarin yin kafaɗa da kafaɗa da ƙasashe manya kuma abokanan gabarta, Rasha da China. Waɗannan ƙasashe sun girke muggan makamai na hypersonic a ma'ajiyarsu masu ɗimbin yawan gaske. Amma Washington har yanzu tana ta ƙoƙarin yadda za ta haɓaka nata ne, kuma hakan na tayar da hankali a cikin ma'aikatar Pentagon. Don haka girke makami irin su Dark Eagle zai zama wani saƙo ne ga sauran maƙiyan Amurka cewa ita ma za ta iya gogayya a wani fannin daban. Sai dai amma ma'aikatar tsaron Amurkan tana duba wannan mataki da za ta ɗauka a kan Iran a cikin matuƙar lura da kuma taka tsantsan. Tuni dai wannan yaƙi ya cinye ɗumbin dukiyar Amurka wanda ta kai kusan dala biliyan 25, wanda wannan shine abin da ma'aikatar tsaron Amurka ta ƙiyasta a hukumance. Wanda wannan kuɗi an kashe kaso mai yawan su ne wajen sayan makamai da kuma alburusai. Saboda haka zuwa yau an kiyasta cewa mun kashe dala biliyan 25 a farmakin Operation Epic Fury. Saboda haka an kiyasta cewa zuwa yanzu mun kashe dala 25 a farmakin Operation Epic Fury, kuma mafi yawan kuɗin sun tafi ne akan makamai. Duk da cewa akwai wani ɓangaren na ayyukan yau da kullum da kuma maye gurbin kayayyakin aikin da suka lalace. Za mu tsara wani ƙarin lissafin kuɗi wanda zai fito daga fadar White House zuwa Majalisar Dokoki da zarar mun kammala gudanar da cikakken kimantawa kan abin da yaƙin ya ci. Sai dai masu sauraro, hakan yana da wani gagarumin tsari na kai tsaye. Rahotanni na nuna cewa a yanzu haka ma'adanar makaman Amurka ta yi ƙasa matuƙa da gaske. Bari mu duba wasu alƙaluma da suka fito game da hakan. Amurka ta yi amfani da kusan kashi 45 na makamanta masu linzami na Precision Strike. Kusan rabin tsarin makaman kariya na THAAD su ma an yi amfani da su. Haka ma tsarin makaman kariya na Patriot da kuma kusan kashi 30 na makamanta masu linzami ƙirar Tomahawk. Wanda masana ke cewa maido da waɗannan makamai zai ɗauki lokaci mai tsayi ga Amurka. Wannan ya haifar da wata muhimmiyar tambaya da ƙwarewar dabarun soji. Shin Washington za ta iya amfani da tsarin makamanta na zamani a yanzu, alhali tana iya buƙatar su a wani sabon rikicinta na gaba? Domin masu sauraro, idan kuka tuna, Amurka ba wai kawai ta ta'allaka kan Iran ba ne kawai, tana sanya ido kan Rasha, ƙasar China da sauran wuraren da ake yawan samun rikice-rikice a duniya. A gefe guda kuma, yayin da wannan matsin lamba ke ƙaruwa, hirarrakin da ake yi a cikin fadar White House sun fara sauya salo. Yanzu abin ba wai ya tsaya ba ne kawai kan duba zaɓin dabarun yaƙi. Yanzu magana ake ta batun shirye-shirye na dogon zango. Wanda ko a shekaran jiya sakataren harkokin wajen yaƙin Amurka, wato Pete Hegseth, ya fuskanci 'yan majalisar dokokin Amurka. Kuma kusan dukkanin tambayoyinsu sun ta'allaka ne kan kuɗaɗen da ake kashewa a wannan yaƙi da kuma alburusan da ake amfani da su, sannan da tsawon lokacin da za a iya ɗauka ana fafatawa a filin daga. Wannan majalisa da ya masa tambaya, ya yaƙin yake tafiya, shin kana tsammanin muna yin nasara? Pete Hegseth ya ba shi amsa da cewa a fagen fama dangane da ƙarfin soji mun sami gagaruman nasara ta ban mamaki. Dan majalisar ya ce masa, a'a, amma muna cin nasara a yaƙin kuwa? Kwarai kuwa da gaske. To yayi kyau, shin kuna ganin rufe mashigin Hormuz da Iran ta yi shi ma za ku kira shi a matsayin nasara? To zan iya cewa shingen da muka kakaba wanda baya barin wani abu ya shiga ko ya fita daga tashoshin jiragen ruwan Iran, a ko da yaushe shingen yana nan. Don haka ya zama muka yi wa ƙawanyar su ƙawanya. Kuma a yanzu za mu iya cewa sun yi mana ƙawanya, amma mu ma mun yi musu ƙawanya. Wanda masu sauraro, a yanzu za mu iya cewa wannan musayar yawun ta fito mana da ainihin yanayin da ake ciki a halin yanzu, inda rauni ya fara bayyana, sannan zaɓuɓɓuka suka ƙara yin tsauri, saboda kowanne taku na gaba yanzu yana zuwa da wani lahani ko rashi a wani ɓangaren daban. Idan Amurka ta yi amfani da ƙarfi sosai, to tana iya ɓatar da arzikinta mai yawan gaske a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan kuma ta ja da baya.
tana iya fuskantar haɗarin rasa tasiri a fagen yaƙin. A halin yanzu, Washington na ƙoƙarin ganin yadda za ta daidaita wannan yanayin. Yanzu kuma bari mu duba batun ƙasar Mali da Burkina Faso. Tuni tutar tashin hankali daga ƙasar Mali ta fara shafar Burkina Faso a matsayinta na makwabciyarta da ke gaɓar hamada kuma wacce ta fi kusanci da ita ta fuskar dabarun yaƙi da tsaro. Ibrahim Traore ya sanar da sanya dokar ko ta ɓaci a hukumance don daƙile yiwuwar barazanar rikicin da ke faruwa a Mali. Yanzu haka rahotanni na nuna cewa an tsaurara matakan tsaro a faɗin Ouagadougou, babban birnin Burkina Faso, kuma an tura dakaru na musamman zuwa kowace mahaɗar hanya da kuma sauran wurare masu muhimmanci a faɗin birnin. Sannan an ƙaddamar da wani gagarumin aikin tsaro a faɗin ƙasar, inda aka fi mai da hankali kan sassan soji, filayen tashi da saukar jiragen sama da kuma gine-ginen gwamnati. Hukumomi suna ƙoƙarin yin kira ga al'umma da su kasance a tsanake domin ɗaukar matakin gaggawa. Suna kuma kira ga fararen hula da su kai rahoto kan duk wani aiki na zargi. Gwamnatin ta ce babbar manufar hakan ita ce domin ta hana sake yiwuwar aukuwar wani harin bayan wani mummunan hari da aka kai ma'aikatar tsaron ƙasar Mali a kwanan nan. Sannan an ƙaddamar da wani babban aikin jami'an tsaro a Ouagadougou da kuma sauran sassan ƙasar. A wannan aiki, sa ido da kuma bin diddigin abubuwan da suke faruwa shine ya zama wajibi. Har ila yau, rundunonin dakaru za su riƙa tattara bayanan sirri da suka shafi laifuka da ayyukan ta'addanci. Yayin da ita kuma ƙasar Burkina Faso ke mai da martani ta hanyar tsauraran matakan tsaro tare da sanya babban birnin nata cikin shirin ko ta kwana. Haka kuma su ma ƙasashen yankin Sahel suna mayar da martani game da barazanar da ke fitowa daga Mali. A ƙasar Nijar, gwamnatin mulkin soji ta soke faretin bikin yau, wato 1 ga watan Mayu, saboda fargabar barazana ga tsaron ƙasar. A ɓangaren kudanci kuwa, ƙasar Ivory Coast, wato Cote d'Ivoire, ta ce iyakokinta suna nan lafiya ƙalau, amma tana cikin shirin tunkarar yiwuwar ambaliyan 'yan gudun hijira da ke tserewa tashe-tashen hankali daga ƙasar Mali. Ga gwamnatocin ƙasashen yankin kuwa, hare-haren da aka kai ƙasar Mali ya canza musu dabarun yaƙin su gaba ɗaya, domin abin da a baya aka san shi da tawayen 'yan bindiga a ƙauyuka kawai, yanzu ya zarce zuwa kan manyan birane da kuma ƙoƙarin kifar da ikon gwamnatoci a fili ido da ido. Wanda hakan ya sa a matsayin martani Ibrahim Traore ya fara shirye-shiryen shiga dogon yaƙi akan ta'addanci. Rahotanni na nuna cewa gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta amince da wani gagarumin tsari na kafa wata rundunar dakarun jiran ko ta kwana har mutum 100,000 nan da ƙarshen shekarar 2026. Wannan tsari ya ƙunshi dakarun da aka horar da kuma sabbin fararen hula da aka ɗauka aiki domin tattara su cikin gaggawa a lokutan da rikici ya ɓarke. Wanda dama can ƙasar Burkina Faso ta dogara ne da dakarun fararen hula masu taimakon soji wanda aka fi sani da 'yan sa kai don kare ƙasar, wato Volunteers for the Defense of the Homeland. Wanda wannan sabon yunƙuri zai mai da aikin tsaron fararen hula tamkar jigon tsaron ƙasa baki ɗaya. Rahotanni na nuna cewa girma da kuma saurin faɗaɗa wannan tsari ya haifar da tambayoyi dangane da tsarin ba da horon da kuma kyakkyawan kulawa a kansu. Masu fashin baƙi na ganin cewa duk da waɗannan rundunoni za su ƙara yawan dakarun a fagen fama, tsarin ya riga ya ci karo da ƙalubale mai girman gaske, kasancewar rahotanni suna alaƙanta shi da take haƙƙoƙin ɗan adam, waɗanda suka haɗa da kashe-kashe babu gaira ba dalili da kuma wawushe dukiya. Sannan akwai kuma fargaba game da baiwa fararen hula makamai masu yawan gaske, wanda wannan mataki zai iya mai da garuruwa da al'ummomi wani abin hari ga ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya, musamman a ƙasashen Mali da kuma Nijar. Ita ma ƙasar Burkina Faso ta shafe shekaru tana yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da kuma ƙungiyar IS, wato Islamic State. Wanda wannan mataki na baiwa fararen hula makamai yana nuna alamar sauya salo tun daga matakin rage raɗaɗi zuwa ƙaddamar da cikakken shirin yaƙi gadan-gadan. Kuma a halin yanzu, masu sauraro, za mu iya cewa yankin Sahel yana ƙoƙarin shiga wani mataki mai haɗarin gaske, kasancewar babu ƙayyadaddun iyakokin fagen fama, sannan ba a shawo kan yaƙin ba tukunna. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.